Hukumar INEC ta jihar Legas ta sanar da shirin gudanar da zaɓen cike gurbi a mazaɓar Surulere a hukumance, bayan da Gbajabiamila ya bar kujera. Jami'in hulɗa da jama'a na INEC a jihar, Adenike Oriyo, shi ne ya tabbatar da haka a yau Juma'a, inda yake cewa hukumar ta je hedkwatan da ke Sabo Yaba domin wayar da kan jama'a tare da tantancewa tare da bin ƙa'idojin doka. A yammacin ranar Juma'a ne wasu mata masu zanga-zanga suka ƙona gidan Michael Monday Adachi, hakimin garin Bokkos a ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Filato. Lamarin dai ya faru ne da misalin ƙarfe 12:30 na dare, inda kamar wasu da ke da alaƙa da kashe-kashe na baya-bayan nan, matan sun bayyana ɓacin ransu a ofishin 'yan sanda kafin su afka gidan basaraken, inda suke zargin shi da cin amana, wanda hakan ya yi sanadiyyar ƙona ofishinsa. Kamfanin mai ta ƙasa NNPCL ta sanar da ci gaba da aiki a matatan mai ta Fatakwal, wanda za a kammala gwaje-gwaje a wannan wata bayan rufewar shekaru 5. Mai magana da yawun kamfanin na NNPCL ɗin, Femi Soneye, ya tabbatar da cewa nan ba da jimawa ba za a kammala gwajin, wanda ke zama wani muhimmin mataki na gudanar da ayyuka a matatan man. Da farko dai ana sarrafa ganga 600,000 a kowace rana a matsayin wani ɓangare na inganta matatar. Matatar na da burin kaiwa ga cikar ƙarfinta na ganga 210,000 a kowace rana daga bayan wannan shekarar. Hukumar EFCC ta ƙi amincewa da buƙatar Sadiya Umar Farouq na ƙarin makonni 3 domin kula da lafiyarta kafin ta fuskanci bincike. Hukumar ta ba ta kwanaki 3 da ta bayyana ko kuma a bayyana cewa ana neman ta. Hukumar ta EFCC ɗin ta nanata hanyoyi masu inganci tare da tabbatar da cewa mutane ba za su iya fitowa domin a yi musu tambayoyi su koma gida a rana guda ba. Wani bala'i ya afku a ƙasar Japan yayin da wata girgizar ƙasa mai ƙarfin awo 7.5 ta laƙume rayukan mutane guda 94. Duk da jajircewan da masu aikin ceto a Japan ɗin suka yi, ana ci gaba da samun cikas wajen neman mutane guda 222 wanda suka ɓata sakamakon rashin kyawun yanayi da kuma lalacewar hanyoyi. A cikin ɓarnar da aka yi, an samu ƙyale-ƙyalen fata lokacin da aka ciro wasu tsofaffin mata guda biyu daga baraguzan ginin a ranar Alhamis. Al'ummar ƙasar na kokawa da gaskiya cewa adadin waɗanda suka mutu nan gaba zai kai kusan 100, wanda ke nuni da cewa babban asara ne ga al'ummomin da girgizar ƙasar ta shafa a wannan sabuwar shekarar.